Shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore kenan bayan doguwar tafiya da ya yi da kuma ziyara aiki da ya je ƙasar Nijar na kwana guda ko kuma na kwana guda da wuni 2 wanda ya yi a cikin ƙasar ta Nijar. Bayan dawowar shi ya ziyarci wani wasan sada zumunta wanda wasu ƙungiyoyi guda biyu suka gudana da wata ƙungiya wadda mallakin fadar gwamnatin shugaban ƙasar ne, tare da shugaban yana cikin 'yan wasan da kuma wasu jami'an tsaro masu tsaron fadar, inda suka yi wani wasa na sada zumunta. Lokacin da ake gudanar da wasan, bayan tashi daga wasan, 'yan jarida sun tambayi Kaftin Ibrahim Traore. Ya ce da farko dai ana gode ma Allah Subhanahu wata'ala, sarkin da ya bada lafiya an ga shekarar da ta gabata, kuma wannan shekara ma alhamdulillah an isko kowa da kowa lafiya lau. Ya ce ba ƙaramin abu bane ba mai ba abu bane ba mai sauƙi ba kasantuwar doguwar tafiyar da ya yi. Haka zalika ya zo kuma cikin ƙoshin lafiya, ya zo shi lafiya lau kuma yana da kuzarin da har ya samu ya zo ya ziyarci wasanni wanda aka buga a nan. Ya ce babban abin farin ciki ne, ya ce kuma ba wai a wani abin girman kai ba ne, ya ce abin farin ciki ne kasantuwar shi a matsayin jagora. Ya ce yana nuna ma kowa da kowa haƙƙin shi, yana soke ma kowa da kowa haƙƙin shi akan yanda yake ba kowa dama ya zo ya yi abu. Ya ce kuma wai ba wani abin a zo a gani ba ne ba, don shi yana matsayin shugaban ƙasa yana wasa da masu tsaro da kuma wasu 'yan wasanni na ƙasa wanda ba ma'aikata ba ne. Ya ce nan duk yawanci wannan ƙungiyar tasu ƙungiya ce wanda ma'aikata ne a cikinta gabaki ɗaya, babu wani bambamci. Ya ce suna bayar da abin da ya kamata. Ya ce kuma abin farin ciki ne kasantuwar babu abin da ake ko kuma a ringa ware wani lokaci ana zawa ana nishaɗi da wasu 'yan ƙasa wanda ba ma'aikata ba ne ba. Domin hakan zai taimaka wanda shi ba kowa ba ne ya ga ita rayuwar nan ma ba komi ba ce ba. Domin duk wani wanda ka gani akan mukami ba wai wani abu bane ba mai wahala ko kuma ba wani abu bane mai daɗi. Duk wanda ka gani a wani matsayi, to daidai matsayin shi daidai irin aikin da yake fuskanta. Ya ce hakan ya sanya suke ware dama, suke ware lokaci domin su so su gudanar da wasa. Ya ci gaba da cewa wannan ƙungiya ba wai a yau bane fara wasa a cikin ta. Ya ce a'a, duk lokacin da ya samu dama yana fitowa ana zuwa ana wasan motsa jiki da shi. Ya ce kuma yanzu ma sun zo sun gudanar da wasan sada zumunci tsakaninsu da wata ƙungiya ta 'yan balo. Wasu 'yan balo ma daga cikinsu suna wasa ne a ƙasar Turai, wanda sun zo an gudanar da wannan wasan na sada zumunta kuma an yi farin ciki, an yi nishaɗi, an yi zumunci. Ya ce to wannan ba ƙaramin abin farin ciki bane kasantuwar samun irin wannan damai. Ya ce kuma lokaci zuwa lokaci yana ba ma duk wasu masu wani matsayi shawara kasantuwarsu na mazaje. Ya ce yana da kyau ya kasance suna motsa jiki. Bai kamata a ce ba mutum ko yawan aiki ko kuma wai idan ya samu wani matsayi ko kuma wani mukami hana shi ya rinka fitowa yana motsa jiki. Ya ce yana da kyau mutum namiji ya ringa motsa jikin shi domin saboda lafiyar shi ko kuma domin saboda wata buƙata ta musamman. Ya ci gaba da cewa kasantuwar cuɗanya da ake yi da mutanen ƙasa wanda ba ma'aikata ba ne, ya ce yana taimaka musu sosai domin su 'yan ƙasa su suke shiga ko'ina da ko'ina a kowane lokaci. Ya ce su idan wani baƙo ya zo ko kuma idan wani wanda ba a yarda da shi ba ko kuma wani abu dai makamancin haka idan ya zo, su za su fi kowa sauƙin sani domin su mutane ne wanda suke mu'amala da kowa da kowa, kuma kowa da kowa zai iya mu'amala da su ba tare da ya ɓoye musu wata fuska ba a kasantuwarsu na fararen hula. Ya ce hakan ya sanya muke ƙoƙarin ƙara kyautata alaƙar mu da fararen hula 'yan cikin 'yan ƙasa, domin hakan zai taimaka ƙwarai da gaske wajen samo wasu bayanai ko kuma wajen samo wasu ci gaba wanda zai taimaka ko kuma ma wajen jin kukan talakawa abin da yake damun su domin a yi ƙoƙari a samo hanyar da za a magance. Ya ce ina ganin wannan abu ne wanda zai taimaka mana, ba wai wani abu bane na a zo a gani kuma ba wai abun baƙin ciki bane ba. Ya ci gaba da cewa yana ƙarfafa ma 'yan wasa na ƙasar su Burkina Faso gwiwa kasancewar yanda suke wasa. Ya ce yana alfahari da kallon wasanninsu da yake kuma yana jin daɗi lokacin da yake kallon wasanninsu. Ya ce amma abin da yake ƙara so su ƙara gyarawa, ya ce abin da ya fahimta suna da ƙwazo kuma suna da wasa da zuciya da kishi. Ya ce abin da ya kamata su ringa yi in suna wasa, su ringa tunawa suna jagorantar ƙasa ne ba suna jagorantar wani wuri ba. Ya ce duk lokacin da kake jagoranta ƙasa ko kake wakiltar ƙasa akan wani al'amari, to ka yi abu iya ƙarfinka, ka yi abu iya kuzarinka domin ka je ka ga ka ɗaukaka ƙimar ƙasar da ta tura ka wakilce ta. Ya ce yana ga ita ce wannan babbar shawara da zai iya ba 'yan balo duk lokacin da suke wani abu wanda ya wakilci wanda ya shafi ƙasa, to su ringa tunawa da wannan. Ya ce yana kyautata zaton wannan abin zai ƙare su kuma zai ƙara musu kuzari domin su ci gaba da yin abin da ya kamata a cikin filin wasa. Zandar TV Benkat, mun gode da wannan ziyara da kuka kawo mana.